Sunayen mutanen da suka kashe Sayyida Fatima 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ɗaya, na biyu, uku akwai Qunfuz bin Adawi. Na huɗu akwai Usaid bin Hudayr. Na biyar akwai Abdurrahman bin Auf. Na shida akwai Salama bin Salam. Na bakwai akwai Zaid bin Aslam. Na takwas akwai Mugira bin Shu'ba. Na tara akwai Sabit bin Qais. Na 10 akwai Abu Ubaida bin Jarrah. Na 11 akwai Muhammad bin Maslama. Na 12 akwai Salim Maula Abi Huzaif. Na 13 akwai Ayyash bin Rabi'a. Na 14 akwai Aslamul Adawi. Na 15 akwai Ziyad bin Lubaid Riyadi. Na 16 akwai Abdullahi bin Abi Rabi'a. Na 17 akwai Abdullahi bin Zama'a. Na 18 akwai Sa'ad bin Malik. Na 19 akwai Hammam bin Jahash. Na 20 akwai Mu'az bin Jabal. Na 21 akwai Marwan bin Hakam. Na 22 akwai Hisham bin Al-As. Na 23 akwai Nu'man bin Bashir. Na 24, na 25 akwai, na 26 akwai Abdullahi bin Shabab. Na 27 akwai Abdullahi bin Umar. Na 28 akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Na 29 akwai Abu Sufyan. Na 30 akwai Jibril bin Mutim. Wa'annan su ne kaɗan daga sunayen wa'inda suka jagoranci zuwa gidan Sayyida Fatima. Wasu su kuma suka ba da gudunmawa, wasu kuma suka ba da umarni. Aka je gidan 'yar manzon Allah Sayyida Fatima ta Zahra, aka ƙona, aka daddake ta har ta sa ta ƙasusuwan ƙirjinta suka karkare, ta yi ɓarin cikinta, har ta yi jinya kuma ta yi wafati, ta bar duniya tana mazaluma. Allah ya karɓi shahadar Sayyida Fatima, waɗanda kuma suka kashe ta Allah ya saka mata, don an je lahira akwai hisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne na ku a koda yaushe, Ahmad Salisu.